Assalamu alaikum. Wato shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Amurkawa, a inda a cikin wasiƙar ya yi maganganu daban-daban, inda ya ɗauko tarihi a wannan yaƙi, kuma ɗauko tarihin wato yadda ita Iran da ƙasar Amurka suka fara samun matsala. Ya ɗauko wannan tarihi, mafarin samun matsalar su ya ɗauko ta. Kafin mu je wannan takardar ko kuma wasiƙa da shi Masoud Pezeshkian ya rubuta wa Amurkawa, bari mu je a gurguje mu faɗi update ɗin da abin da ke faruwa. To, ana can ana ci gaba da kai har-hare tsakanin ƙasar Iran, Saudi, ƙasar Iran, wato Israel da Amurka, a inda mun ga inda ita Iran ta kai wani mummunan hari a ƙasar Israel, a attack ɗin da ta amfani da cluster bomb, wato wannan bomb ɗin mai fashewa ya haifi 'ya'ya, inda za su kai hari. Ya yi barna sosai, ya kashe mutane da yawa a Tel Aviv da ɓangaren Haifa da sauransu. Mun ga kuma ita Israel ta ci gaba da kai kutse da jiragen sama masu layin bata wanda take shiga ta, mun ga inda take kai attack, take harin wato kwamandojin IRGC da sauransu. Sannan kuma mun ga ita ƙasar wato Amurka ta kai hari a wani gada, wato gada mafi tsayi a ƙasar Iran ko kuma Gabas ta Tsakiya, inda ta tashi wannan gada, a inda Iran ta mai da martani nan da nan, take cewa wannan gada abu ne na civilian, bai kamata a kai hari a wannan wuri ba, a inda Amurka take cewa ta ga ana wucewa da kayan yaƙi ta wannan gada, shi yasa ta hare shi, a inda Iran ta ce kwata-kwata ba haka bane, saboda haka su masu saurari a martanin da Iran za ta maida, wanda tuni ta riga ta ayyana inda za ta kai martani, za ta tashi gadar da ya ɗauko daga Bahrain zuwa ƙasar Saudi Arabia. Tuni Bahrain ta tura wato ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya na ita inda ake kai mata harare babu gaira babu dalili, a inda Majalisar Ɗinkin Duniya dama ta yi a arrangement za a yi zama a yau, a inda aka daga wannan zama zuwa gobe, a inda za a tattauna mashigin ruwa Hormuz, a inda wato ƙasar China ta fito ta gargaɗi, ta ce duk tattauna za a yi a ƙasan akan mashigin ruwa na Hormuz, kada a yi amfani da ƙarfin soja wajen buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. A inda kuma mun ga inda ƙasar Oman ta shige da jirage, inda Iran ko tanka mata bata yi ba, saboda kun sani mashigin ruwan Hormuz wato ita ma Oman tana da wato ƙarfin iko a wannan wuri. Mun ga Iran bata tanka mata ba, bata attacking ɗinta ba, ta wuce da tankokinta, Iran bata damu ba. Amma akwai inda ita Iran take da control, kuma ta san cewa ita ma Oman tana da. To, sannan mun ga a irin wato ita ƙasashen Turawa inda sun fara tattaunawa akan yadda za su ciwo kan wannan mashigin ruwa na Hormuz, a inda shi Donald Trump yake cewa shi ya ma daina bata lokacin shi akan wannan mashigin ruwa, saboda shi ba lalle bane sai amfani da wannan, sannan duk masu san mai su zo su koma ɓangaren shi a Amurka su riƙa siyan mai da sauransu. To, a wannan mun ga irin abubuwa da suke ta faruwa, a hare-haren da ake ta yi babu kyakkyautawa, a inda kuma mun ga ana ta girke sojoji wanda ana tunanin a America tana son ta amfani da su wajen mamayen wannan tsibiri na Kharg Island, wato tsibirin Kharg, wanda kuma wasu masana sun ce Amurka so take kawai ta bada tsoro dan Iran. To, amma bisa dukkan alamu ba Iran ba ƙasa ce da zaka bata tsoro ba, wanda ke sun daɗe suna irin wannan gwagwarmaya da sauransu. To, wannan abubuwa da suke faruwa kenan. A za a yi zama na Majalisar Ɗinkin Duniya gobe, a inda za a tattauna mashigin ruwa na Hormuz, a wanda ke na ce maku China ta ba da gargaɗi kada amfani da ƙarfin soja, a amfani da diplomasiya. Mun ga Rasha ita ma ta fito ta ce amfani da diplomasiya wajen kawo ƙarshe, ta inda ta ce to yanzu za ta shigo ciki dumu-dumu ta diplomasiya, wanda ke musa Rasha wato ƙwararre ne Putin wajen harkar diplomasiya, kuma yana da kusanci da Donald Trump da sauransu, a inda Donald Trump ya ce yanzu aka fara, wanda yake kuma ya ce nan da sati 3 za a gama, inda Iran ta ce tana nan tana jira, duk inda aka bullo suna nan da are ready. To, a bari mu koma letter da shi wato Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, ya rubuta wa ƙasar Amurka, a inda ya fara da cewa ina son Amurka ku sani fa ba mu muka fara wannan yaƙi ba, ita Iran ba ta fara yaƙi, sai dai a afka mata da yaƙi. In aka afka mata da yaƙi, za ta yi amfani da duk wata dama ta kare kanta. Yana kuma son Amurka su sani cewa wato Donald Trump a ƙasar Israel tana da manufa a ƙasar Iran, a inda ta yaudari ƙasar Amurka ta shigo cikin wani yaƙi saboda ta biya bukatunta, wanda ana amfani da kuɗin ku na Amurkawa wanda kuke biya ana aiwatar da yaƙi, wanda yake yaƙi da wanda ke ita Iran bata kasance barazana ga Amurka ba. Ya kamata Amurka ku sani Iran bata kasance barazana ga Amurka ba, wanda ke shi ya sanadiyan ma wato murabus ɗin shugaban wato ta'addanci na ƙasar Amurka, wanda ya ce a iya binciken su babu Iran ta zama barazana ga Amurka, saboda haka me yasa Amurka za ta afkawa ƙasar Iran? Saboda haka ya kamata ku tsaya ku gani. Wannan muna kira gare ku ne, wato ku san Wato yadda wannan abu ya faru kuma, a inda shugaban ƙasar Iran ya ɗauko tarihi ta inda yake cewa ai a da in aka bi tarihi da Amurka da ƙasar Iran ai babu matsala. Matsalar ya faro ne a 1957, a 1953. Wannan an zo wurin da nake so mutane su gane, na yi bidiyo da yawa a kai, a inda nake cewa matsalar Iran da Amurka ba matsala bane akan addini ko wani abu, matsala ne akan tattalin arziki wanda ya faro tun a 1953. Ga shugaban ƙasar Iran da bakinsa yana faɗi. Akwai wani wanda na ga fito har ya kafe ni, yake cewa na ce wai magana a matsalar Iran da abin nan, ya ce matsala ne na addini, amma ni na ce matsala ne akan oil ko akan wani arziki, wani arziki Iran za ta nuna Amurka da sauransu, ba akan haka ba. To gashi shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya fito da bakinsa a letter da ya rubuta wa duniya da ƙasar Amurka. Gashi ya faɗa, ya ce mafarin matsalar Iran da Amurka matsala ne akan Amurka tana so ta mamaye tattalin arzikin Iran, tana so ta mallaki ma'adanan Iran. A je a karanci letter da shi Masoud Pezeshkian ya rubuta wa Amurkawa, ya ce farko matsalar kenan a 1953. Ni ma na yi bidiyo a kai, a lokacin da Amurka da ita da CIA da MIA suka zo suka kifar da gwamnatin Muhammad Musaddiq, democratically elected government na Muhammad Musaddiq a 1953, suka kifar da shi, suka kifar da shi, suka je suka rufe shi, ya mutu a prison. Sannan suka taking over saboda ya nationalizing oil. Na yi wannan magana din. To ga shugaban ƙasar Iran mai ci na yanzu shi yake faɗin wannan magana. Matsalarsu da America kenan, wanda ke kowa ya sani duk inda America ta je akan tattalin arziki ne, ba ta gajiya, ba sa ƙoshi. Me za su samu in ka buɗa musu shi ne su tafi su baka inda suna samu wani abu. Ga Venezuela mun gani, ba su zamu da wani abu, kawai suna samun man nan shikenan. Kamfanin sun koma Venezuela suna exploration, shine dama su ne suka fara da sauransu. Kamar yadda abin da ya faru a Iran, kamfanonin America ne a Iran birjik. Shine shi Muhammad Musaddiq, shugaban ƙasar Iran a wani lokaci, ya kore su, yana na nationalism. That was the beginning wanda na faɗa, masa Pezeshkian ya faɗa, masana sun faɗa, ma wasu ba sa ganewa, sai suka kawo san kai da aƙida da wani abu. America kowa ya san in ta je yaƙi ta san abu, kowa ya san abin da ya kai ta wuri. So wannan abin da ya faru kenan, abin da shi shugaban ƙasar Iran ya magana kenan, ya ce a nan matsalar ta faru, wanda ke aka zo kuma suka zo suka ƙaƙaba wani wato sarki, wato Shah Muhammad Reza Pahlavi, suka ƙaƙaba shi bayan sun kifar da wancan wanda Iraniyawa suna son wancan gwamnatin wanda aka kifar, wanda ya kori kamfanonin su din. Suka kifar, suka kawo Pahlavi, suka sa Pahlavi. Pahlavi ya zo da wasu matakan tsaro, shi ma ya riƙa gallaza wa mutane, ya riƙa cin zalin Iraniyawa, wanda ya fito da wasu wato dakarun tsaro da ake cewa sa'ayan SAVAK, wanda ke masifaffu ne, wanda suke cin zalin 'yan Iraniya. Duk shugaban ƙasa wannan Pezeshkian ya magana, wanda ke daga baya kuma shi ma Pahlavi ɗin, shi ma sarki Reza ɗin ya so ya fara samun matsala da ƙasar Amurka a lokacin da ya nemi ya fara wato ƙirƙira wato makamin nukiliya. A lokacin ya fara samun matsala da Amurka, daidai lokacin kuma juyin juya hali ya kunno kai na Muhammad Ruhullah Khomeini, wanda ke daidai lokacin ya bai da lafiya ya tafi, Ruhullah Khomeini ya zo ya taking over. Nan ma da ya zo dama partial nationalization a shi wato yayi, daga zuwa shi ma Ruhullah Khomeini sai full nationalization da arzikin ƙasar Iran. Shi ma nan fa suka fara samun matsala da Ruhullah Khomeini, wanda ke daga nan aka zo kan issue na nuclear bomb, aka zo kan issue duk ya zayyana. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan wanda ke ya riga faɗa. Duk da mun sani yanzu shi matsayin shugaban ƙasa a Iran bai da ƙarfi sosai kamar shi supreme leader. Mun ga saboda su majalisa su suke rage wa shugaban ƙarfi. Mun ga abin da ya faru a 1980 a lokacin Abul Hassan wato Bani Sadr, Abul Hassan Bani Sadr, a lokacin da ya samu matsala da majalisa na ƙasar Iran, suka tumbuke shi, suka tsige shi. A shine bayan tsige shi shine Ali Khamenei, wannan supreme leader wanda ya mutu, ya ya zama shugaban ƙasa. Shi Abu Mahmud Ahmadinejad shi ma ya zo ya nuna ƙarfin ikonsa a matsayin shi na shugaban ƙasa, shi ma ya samu matsala da majalisa. Mun ga lokacin Hassan Rouhani shi ma ya zo ya nuna. Mun ga Muhammad Khatami shi ma ya nuna ƙarfin ikonsa a matsayin shi na shugaban ƙasa, da sun samu matsala da majalisa. In dai zaka nuna ƙarfin ka so da duk power ya kasance a supreme leader ne. In ka zo a shugaban ƙasa, to dole ka bi supreme leader. Idan baka bi ba, za ka samu kamar su mun ga su Ibrahim Raisi, wanda ke tare suke da leader, shi ba samu matsala da shi ba. To amma in dai ka nuna kamar wannan Abul Hassan a Bani Sadr din da shi.